Jama'a, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin wasanni na Tiki Taka. Shirin wasanni na Tiki Taka shine da ke kawo muku batutuwan da suka shafi harkokin wasanni daban-daban. Sunana Muhammad Sani Suleiman Gidan Dare, jagoran shirin. A wannan makon shirin wasanni na Tiki Taka zai tattauna ne akan ɗaya daga cikin ƙungiyar magoya bayan damben gargajiya, ko in ce ƙungiyar damben gargajiya wadda aka fi sani da ɓangaren kudu. Ƙungiyoyin dai sun kashi kashi uku ne: akwai Gurmaɗa, akwai Kudu, akwai Jamus. To a wannan lokacin za mu tattauna ne akan ɓangaren kudu. Kuma domin wannan tattaunawar kai tsaye muna tare da Alhaji Aminu Mai Anguwa, sarkin tarihi na Kudawan Dambe kuma fiya-fiya na Kudawan Dambe. Alhaji Aminu, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen faɗin duniya gaba ɗaya, ina maku barka da safiya.
Bari mu ta yi kacokan, ko in ce mu ta yi kai tsaye a cikin wannan shirin. Mecece, ko in ce ina ƙungiyar kudu ta samu asali, kuma wacece ƙungiyar Kudawa?
Ita dai kudu wata ƙungiya ce wadda take da asali tun kafin ma mu zo duniya. Har muka zo tana kan jan ragamanta da state state nata, wa'anda duk masoyin dambe a faɗin duniya in ka ce mai kudu yana iya kawo maka garuruwa wanda a nan ne cibiyoyin kudu. A dalili da yasa ne wannan maganai, a yanzu ka gani mutumin Katsina ne, kuma Katsina ba ta cikin kudu, amma in an zo maganar dambe a banyan Katsina. Amma in ba maganar dambe ba ne, to Katsina ɗakin kara, kunya gare mu, tsoro babu. Katsina jiha ce wadda arewatawan dambe su suka mamaye ta. Kudu ina zuwa dambe a Katsina amma ba ni da supporters. Amma idan na baka jiha ta Jigawa, wato musamman gari na Haɗeja, to cibiyar kudu ce. Idan ka tafi Filato, wato Jos, nan ma cibiyar kudu ce. Idan ka tafi Legas, cibiyar kudu ce. Idan ka tafi Ibadan, cibiyar kudu ce. Idan ka tafi Port Harcourt, cibiyar kudu ce. Ka fahimce ni?
Eh.
So idan ka zo Abuja, 50-50 ne. Idan an yi Zamfara, Sokoto, Birnin Kebbi, wannan Gurmaɗa ne da Jamawa. Dalili ko da nake proud da wa'annan garuruwan, musamman garin Lagos. Garin Lagos, tarihi ya nuna tun a duniya can su Gurmaɗa da Jamus lokacin haɗe suke.
Akwai mata kenan tsakanin su a da.
Asali shekara, magana ce ta shekara 100 tun kayan mu zo duniya. Tare suke. Ni kudu ni ake haɗe mawa da Gurmaɗa da Jamus haɗe suke, su je su iske ni gari na Legas, su haɗu su buge ni su bani kashi. Da rayuwa ta zo ta bambanta, yau da gobe ana wayewa ana wayewa, sai ya zama su kansu Gurmaɗa sun fidda kansu, sai kuma suka ci gaba da dawowa jihar FCT Abuja suna haɗewa domin bugun kudu. Da muka zo muka yi ƙarfi, muka ƙiyadda, muka ce to a ware, kowa ya iya allansa ya wanki. So saboda haka ita kudu ta samo asali kaji a state state da yawa. Haka jihar Maiduguri jiha ta ce, saboda an yi lokacin da Jafaru Kura yana kan lokacin shi, yana kan yin ganiyarsa. Idan ka shiga jihar Maiduguri, babban runabout nasu da ake ji fastar Jafaru Kura ce. To nan ma gari na ne.
To bari mu dawo ɓangaren, duk da yake mun ji tarihin kudu yanzu, inda can ta yi, wato garuruwan da ta yanke cibi.
Haka.
Inda can ne gidajen da an ce ba kudu aka haɗu waɗannan jihohin, an san can ne gidan shi. To bari mu dawo ɓangaren 'yan wasan da aka yi na ɓangaren kudu, waɗanda suke hitaccen 'yan wasa da aka yi a kudu. Waɗanne 'yan wasa ne kudu ta ji da su, waɗanda kuma take ji da su, za mu ce?
To a matsayina na sarkin tarihi, kila in ka ɗauko fefa da biro ina iya kama guda 100. Kila in na kawo ma guda 100 in baka tarihin kowa.
An yi guda 100 kenan waɗanda suka yi hici, waɗanda shahararri na sun ci maza.
Sun fi 100. Muna iya kai gobe da sahina. Ai sarkin tarihin ba wai a sama na samai ba. Wannan wani asali ne wanda a dandalinmu na Kudawa akwai alƙalinmu wanda ake ce ma Alhaji Lawan Ahmed a kashe, wanda aka je aka taɓo yaronmu daga wani wuri akan tarihin kudu. Ya zo na bashi minti 20, na bashi tarihi, ya koma. Daga ranar na zama sarkin tarihi. In ka ce in baka mutum 10 sai mu ɗauko su. To farko wanda zan baka, wanda dole duniya ta sani, wanda kowa ya sani, duk kudu ba mu da kamar ɗan Cana.
Shi ne sarki za a yi cewa.
Shine jagora.
Shine jagora wanda ya bige da hannu, ya bige da ƙafa. Don a harkar dambe ni na fara kawo halbi, ni nake bigewa da ƙafa in bige da hannu.
Wato kudu kenan.
Kudu.
Wanda har
Saboda wancan lokaci su Gurumada idan aka ce su damba da kudu ma ba sa yi. In an ce meye dalili, su ce ba sa son shuri. Shuri halbi kenan. Wato wannan halbin da muke yi ba sa son shi. So mu kudu in ka ga ƙafa, to asalin ƙafa to daga mu ta tashi. Mu muke zaulayo mutum da hannu mu fyaɗe shi da ƙafa. So saboda haka ɗan Cana, ainihin jagora na kudawa na duniya gaba ɗaya, shi ya fara kawo a halbi mutum a sumar da shi, ya reni yara yara a lokacin shi. Akwai Wadan Hadeja, akwai Sadan Usaini, akwai Aminu na ɗan Cana, akwai Ya'u na ɗan Cana, akwai Bahagon Mai Kuɗi, akwai gasunan. Wannan duk 'yan Jigawa ne.
Wayan ga duk shahararri ne kenan, su ma sun taka rawar gani.
Wannan yaron da kake gani, Garkuwar Dutse, babansa ya mana damba a kudu.
Eh, Garkuwar Dutse da Garkuwar Dutse.
Babansa ba kude ne. Kuma a kudu yayi dambe. So saboda haka ina iya kawo maka irin su Alaska, su Sikido, su Ya'u na ɗan Cana, ka gane ko? Su Indali, su Caskwali, su Isa Shagon Jafaru, su Kasumu Mai Kasa, su Ali Mai Maciji, su Sadan Usaini, su Sa'idu ɗan mutanen Wasagu, Garba ɗan mutanen Wasagu, su ɗan Haruna Daura, duk sun mana abin da ya kamata. Akwai wa'anda ma barin damban suka yi, aka je aka yi masu rawani suka bakkuda. Ga su Sa'adu Kiwon Nama nan, akwai su D Black, akwai su ɗan Kwara, duk ga su nan.
To daga cikin waɗannan 'yan wasan da duka da kali tsoho waɗanda na ji kali tsoho, to akwai wanda ka san za a iya cewa kamar ɗan Cana da zamu ce kaga shine lamba wan zamu ce.
Shi kowa ya faɗi ne.
So za ka iya bamu wasu daga cikin manyan 'yan dambe wanda ya buge?
To ɗan Cana a lokacin yana sharhinsa, Gurma da kowa ya faɗi.
Eh, kowa.
Ƙwarai kuwa.
Da su na Taka Lahiya Garba.
Haba, ana ma maganan manyan su ma sun faɗi bare su. Ana ma maganan manyan su duk sun faɗi.
Su Shago kenan duk.
A'a, ai Shago a lokacin Shago, lokacin Shago daban ne. Sai dai ka ce su a Gundumi.
Su
Su Gurma da ba su da wanda ya jagorance su kamar Gundumi, uban gidan Gurma da. Idan ka bar su sai ka taho su Balan Bakoshi, su Baban Mai Takwasara, Dogon Dinga. Ka gane? Sai akwai Dogo Mai Dogon Damtse, akwai su Ahmadu Katan Makera. Ka gane? Akwai su Ruwan Gurmaɗi.
Eh, haka.
Akwai su Balan Bakoshi. Dan lokacin su Ali Zuma yara ne. Wa'annan da nake gaya ma.
Ɗan Gero kenan wannan lokacin.
A duk yara ne ai. Ai Dan Gero, Ali Zuma duk set ɗinsu ɗaya ai. In ana magana su Balan Bakoshi, ai ba za ka zo da su Ali Zuma ba. Balan Bakoshi ai shi ya hito da Ali Zuma a harkar dambe. Har gobe har jibi, ko yanzu ka buga mai waya in ya ga Balan Bakoshi mai gida ne ne. Shi ya hiddo shi. To saboda haka in muka zo shi ɗan Cana ya yi lokacinsa, kuma duk wanda in ya bige ka yau hannu, gobe da ƙafa zai bige ka. So kuma ya zo ya hori su Wadan Haɗeja. Wadan Haɗeja kuma ya ja zugarsa da duk wani wanda ke arewa da ke Gurmaɗa, babu wanda bai faɗi ba.
Ka so ka ba mu wasu daga cikin waɗanda ya buge, kuma ba har yanzu dai ba mu je ba. Shi ɗan Cana ɗin baka ba mu waɗansu daga cikin hitattun 'yan dambe waɗanda ya buge ba lokacin da suna tashi.
To ai Raba Gardama ɗan San Inna ya faɗi.
Ya ci Mamman.
Ai ba maganan Mamman ake ba, su Abu Jirgi. Su Baturan Gora. Su Bahagon Bature. Su Akushin Musawa. Wa'annan su ne manyan da kahin ma Mamman da ɗan Cana ya wuce da su.
Duk sun dafa.
Su kuma a gefen Gurmaɗa manyan su ma sun faɗi. Kuma kaga ɗan Cana yana nan da rayuwarsa har gobe. Ka san rayuwa ta Allah ce. Har gobe yana nan da rayuwarsa. So ɗan Cana ya yi dangali, ya ja zuga, ya aje, ya koma, wanda ya ba zugai ya wuce ya aje, wanda ya ba zugai ya koma ya wuce ya aje. Kafin mu zo baya baya ma Jafar Kura kake magana. Dan Jafar Kura baya baya za mu zo da shi. Dan in ana magana irin su Audu Kila Dogo, su Sanin Kalla, kana ji ko? Su Sila ɗan gidan Mai Joje, su Sila Kura, su D Black, su ɗan Kwara. To bari in baka tarihi na ɗan Kwara. Shi wannan ɗan Kwara da kake ji, Bala Yaro da kake ji na
Bala Yaro.
A tashan da ya a kan ɗan Kwara ya yi tashi. Don lokacin ɗan Kwara duk wanda ke kudu masta yake kiransa. Kuma lokacin da Bala Yaro ya zo daga Lagos, Bala Yaro ya kama ɗan Kwara. Da wayan mu aka yi damben nan. Ya kama ɗan Kwara.
Dukkan wasu da yawa kudawanmu sun hana damben nan. Dan kwara ya ce yaro bai taɓa kama shi ba, aka hana shi dambe. Gara yau duk abin da zai faru ya faru. Da duniya aka yi damben nan, turmi ɗaya aka yi, Bala Yaro ya kashe ɗan kwara, wanda daga nan Bala Yaro ya hita a duniya. A lokacin su Alin Mara duk suna yara. In ana magana su mahaukacin tica, su a Shehu Mai Ragga, su Sanusin Gidan Gwaje, duk ba su fito ba. 'Yan yara ne matasa. So saboda haka tarihi na nan kala-kala. Tarihin nan muna iya kai gobe da sahi, sai dai in baka wasu kaɗan daga ciki, sai kuma Allah ya bamu wani damai in sake baka. Amma ina tabbatar maka ita kudu asali ta ɗauko na tarihi, kuma idan ta ja zuga sai ta kai inda zugar yake.
To Alhaji Aminu Mai Anguwa, da yake kan lokaci har ya wuce a wannan lokacin, ya kamata in taka burki a cikin wannan shiri na Tiki Taka na wannan lokacin. Kuma a madadin kai karan kanka Alhaji Aminu Mai Anguwa, sarkin tarihi na Kudawan dambe kuma kakaki na haɗaɗɗiyar ƙungiyar magoya bayan dambe ta gargajiya ta ƙasa gabaki ɗaya da ta haɗa Gurmaɗa da Kudu da Jamus, wadda Alhaji Tanko ya jagoranta. Fatar wani lokaci za a kasance da mu a cikin wannan shirin.
To masha Allahu, muna yi ma kowa fatan alkhairi, Allah ya ƙara.